Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wa ya kashe Zara'u, kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan an sauko da Zayyan, da aka yi sallar la'asar ne aka yi wa Zayyan sutura. Har da su Abba suka sallaci Zayyan, aka raka sa gidansa na gaskiya. Haka suka dawo gida jiki babu ƙwari, kowa sai da ya jijjiga. Rayuwa kenan, duk abin da ka aikata dole sai ya dawo maka. Sawwama sai ta yi sati bada cikin hayyacinta saboda ta tsorata matuƙa. Abba ya haɗa wa Zayyan zaman makoki kuma an yi, yayin da jama'a suke taibawa da halin Abba da kuma jarumtarsa da girmansa. Bayan wata ɗaya, mutuwan Zayyan ya bi jiki. An ci gaba da shirye-shiryen biki. Ammi ce zaune da Shirin a gabanta, sai masifa take masa akan ya nemo mata, don ba zai koma ba sai ya yi aure. Don haka ya nemo mata a haɗa bikin nasu da Sardauna. Dariya yayi sannan ya ce, Ammi ni fa ban da wata budurwa wanda muka yi alƙawarin aure da ita, sai da ki nema min kawai. Amma ta yi murmushi ta ce, ba komai ai, na so da maka aure a gidan Hajiya Rashida, wato Nasma, amma sai da Nasir ya maka shigo shigo ba zurfi. Amma ga gidan Hajiya Ummi, Islam, yarinyar ita ma tana da hankali ga nutsuwa. Su biyu ne, amma ita Yasmin karama ce, sai dai Islam. Dariya Shirim yayi ya miƙe tsaye yana cewa, Ammi, tun kafin na je ma na ji ina son ta, kawai a fara shiri. An jima kuma zan je zance, na san ita ma ba za ta ƙi ni ba. Ammi ta ce, kai awa da ba za ta ƙi ka ba. Ah, ka ji Ammi fa, ina ɗan saurayi, fari kyakkyawa da ni? Ammi ta kwashe da dariya ta ce, Allah ya shirye ka Shirim. Tashi shi ma yana dariya ya ce, Amin Amina. Bari ji na samu Sardauna tunda ni ma ango ne. Bai jira cewan Ammi ba ya sa kai ya fice. A dawo lafiya, Ammi ta yi masa. Ba tare da bata lokaci ba kuwa, Shirim je ya samu Islam. Sun daidaita kuma ana aka tsaye da lokacin bikin su tare da Sardauna. Kowa kaga fiskansa a yau ka san yana cikin farin ciki. Barin ma wasu haɗaɗɗun maza guda biyu, wayanda suka sha fararen manyan kaya irin ta angwanci. Ba kowa ba ne ba face Sardauna ango da kuma Shirim ango. An ɗaura aure sai farin ciki ake musu ana taya su murna. Ba a yi wani bidiyo a bikin ba, gagaruwan walima kawai aka haɗa na maza da mata. Ana gamawa kuwa Abba ya ba da umarnin a wuce da amarin dukkanin su ɗakin su ba tare da kowa ya raka su ba. Ita Islam satin su biyu za su yi su koma Saudiya da angon ta Shirim. Don haka ita gidan Ammi aka wuce da ita. A faɗin mijinta aka sake gyara mata aka ajiye ta. DSP Sardauna kuwa haɗaɗɗiyan gidansa wanda Abba ya gina masa aka ajiye Sawwama. Ga babbar mota kiran zamani wanda CP Aminu ya masa kyautarsa a gidan. Faɗin yadda gidan yake asarar lokaci ne. Sawwama ta sha kuka da za a kai ta, haka ma amarya Islam. Har ɗaki Umma ta raka Sawwama, ta fito tana kuka, zuciyarta kuwa cike ke tunanin Zara'u. Ga yau ma Sawwama ta tafi gidan mijinta ta batta. Allah sarki. Shi ma Sardauna bai wani shigo da abokai ba. Shi kaɗai ya shigo ɗakin amaryansa. Tana zaune a bakin gado sai aikin kuka take yi. Zama yayi a kusa da ita, yayi mayafin da aka rufe mata fuska da shi. Ya sa gefen rigansa yana goge mata hawayenta. Sannan ya rungumo ta zuwa jikinsa yana lallashinta. Ta saki ajiyan zuciya. Sai da ji ta yi shiru tukunna ya dago yana kallon kyakkyawan fuskanta. Sai yau ya fahimci tsananin kamannin da suke da Zara'u. A hankali ya fara magana. Mai Sawwama, me yasa min ke kuka a wannan ranar farin ciki a gare mu? Ko baki son mijin naki ne? Da sauri ta girgiza masa kai alamun a'a, ya ce, to kukan ya isa haka. Tashi mu je mu yi alwala, mu yi sallah mu gode wa Allah. Ba musu kuwa ta tashi ta bi bayansa. Bayan sun yi alwalar ne suka yi sallah. Sannan ya hau tambayanta akan addininta. Alhamdulillah duk kuma ta amsa su. Da ya zo kan wankan janaba da na haila ne, ta ce masa bata iya ba. Saboda bugu da zuciyarta yake mata. Ga wani irin kallo da yake binta da shi duk ta bi ta ruɗe. Dariya ya ce, wani wankan ne baki iya ba? Wankan janaba? Ta ce masa, hadda na hailan ma na manta yadda ake yin sa. Sosai ta bashi dariya, amma baya so ya dara don ganin tana neman masa kuka, don idanunta sun tara ruwa. Don haka ya ce, to shikenan, tashi abinki, tashi ki je ki canja kayanki, ki ci abinci, sai ki kwanta ki huta, kin ji ko? Ta jinjina masa kai, jikinta yana rawa ta tashi. Ta buɗe ɗan ƙaramin akwati ta ɗauko kayan baccinta ta shiga toilet. Ta canja ta saka hijabi ta fito. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa. Ya tashi ya fice. Mintina ba su wuce guda 10 ba ya dawo sanye da jallabiya. Har yanzu kuma tana tsaye inda ya batta. Sai da ya zo ya kamo hannunta, ya zanar da ita ya bata kazan da ya shigo da shi. Da ƙyar ta ci ta sha drink ɗin, ta je ta wanke bakinta. Bata kula sa ba ta haye gadon da hijabin jikinta, ta ja bargo ta kwanta.
Kallonta yayi gami da murmushi, ya girgiza kansa. Sai da ya gama shirinsa ya haye gadon, ya janyo ta jikinsa. A hankali ta buɗe ido, jikinta zafi, zazzaɓi ne ya taso mata saboda kukan da ta sha. Ya salam, ya furta a fili, ya tashi ya ɗauko magani ya ba ta sha, sannan ya rungume ta. Runguman ta yi yana jin wani irin farin ciki a cikin ransa. Shi dai bai yi bacci ba aka kira sallan asuba. Ita ma baccin fargaba ta yi. Bayan sun idar da sallan ne aka komo kan gado. Nan fa ango ya ce haƙurinsa na iya jiya ne kawai. Don haka sai da ya tabbatar ya mada Sawwama cikakkiyar mace kafin ya sarara mata. Sai kuma lallashi ya biyo baya. Sosai Sardauna yake faranta mata, ita ma kuma tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta faranta ran mijin nata. A ɓangaren su Shiram da Islam, su ma soyayya suke gurza mai cike da ƙauna. Bayan sati 2 da bikinsu, aka taru aka raka su Shiram da Islam airport, har jirgin su ya ɗaga ya zuwa ƙasa mai tsarki. Bayan shekara 3, wata 'yar ƙaramar yarinya ce ta fito da gudunta wanda ba ta wuce shekara 3 a duniya ba, sai dariya take yi. Mum ɗinta ce ta fito da tsohon ciki tana cewa, "Ke Zara'u, ki tsaya na saka miki mana mu samu mu kai ki. Kina bani wahala wallahi. Ki tsaya mana." Yarinyar bata tsaya ba, kuma momin nata bata daina binta ba. Tuntuɓe maman tata ta yi za ta faɗi. Da sauri daɗin yarinya ya riƙo matarsa ta faɗa a kirjinsa. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido ya hau mata dariya yana cewa, "Yanzu ke Zara'u za ki dinga bi da gudu salon ki ja min asara ko?" Zama suka yi sannan ya ce, "My lovely baby Zara, zo ki ji." Da gudu yarinyar ta zo, ya ɗauke ta ya ɗaura ta akan cinyarsa, ya karɓi ɗan kunnayen nata ya saka mata sannan suka fito a tare. Tana tafiya da ƙyar ya ce, "Ke da matan Shirim kowa zai riga wani oho?" Ta ce, "Kai haba da yayi Sardauna, Islam za ta riga ni mana. Kai kaga cikinta kuwa?" Dariya ya ja hancinta ya ce, "Allah sarki, Allah ya sauke ku lafiya," ta amsa da amin. Mota suka shiga, ba su zarce ko ina ba sai gidan Abba da Umma. Suna gama fakin Zara'u ta fito da gudu sai cikin falon, ta samu Abba da Umma suna zaune kuwa. Umma tana ganin Zara'u annurin fuskanta ya ƙaru. Saboda da ka kalli Zara'u, ka kalli hoton marigayiya Zara'u, nan zaka hango tsananin kaman da suke yi. In ka ga yarinyar, tamkar marigayiya Zara'u ce ta yi kaki ta tofar. Ɗale jikin Umma ta yi tana gaishe ta. Umma ta amsa tana rungumo ta. Kafin ta gaida Abba shi ma yana amsa mata, yana tambayanta ina iyayenta. Ta ce masa suna shigowa. Abba bai jima da rufe bakinsa ba sai ga Sardauna sun shigo da Sawama da akwati guda biyu a hannunsu. Umma ta ce, "To, ko kuma daga ina haka da kayan riƙe-riƙe a hannu sai ka ce za ku bar gari?" Har ƙasa Sardauna ya duka ya gaida su Abba da Umma. Sawama ta gaishe su suka amsa suna mata sannu. Abba ya ce, "Sardauna, tafiya za ku yi ne?" "A'a Abba, ba tafiya za mu yi ba. Zara'u muka kawo." Cike da rashin fahimta, Abba da Umma suke kallon Sardauna da Sawama. Sardauna ya dukar da kansa ƙasa, Sawama ta ce, "Umma, Abba, ga Zara'u. Haƙiƙa na yi burin Allah ya bani mace, sai kuma Allah ya amsa addu'ata ya bani mace. Na saka mata sunan sista, ga kuma kamannin da suke da sista. Buri na Allah ya bani na saka mata sunan, domin na ɗauke ta na kawo miki ita Umma. Ko da na faɗa wa mijina ya amince min, shi na haɗa mata kayanta. Na so a ce tun lokacin da na yaye ta na kawo miki ita, amma Allah bai yi ba. Umma, ga Zara'u." Kuka Umma ta saka tana gode wa Allah, tana shi wa Sardauna da Sawama albarka. Abba ma yayi murna sosai ya dinga saka masa albarka. Abba ya ce, "Matata, zo nan." Tashi ta yi Zara'u ta zo wajen Abba yana murmushi. Abba ya ce, "Za ki zauna da mu ko?" Ta hau tsalle tana murna game da cewa, "Eh, zan zauna." Suka saka dariya dukkansu, nan suka sha hira. Ana sallan azahar suka yi wasu Umma sallama don Abba ya fita. Suna fita gidan Ammi suka wuce. Sardauna ya shiga ya gaishe ta ya wuce ofis. Sai yamma ya zai ɗauke ta suka koma gida. Da daddare tana kwance a jikin Sardauna suna waya da Islam. Take ce mata za su taho Najeriya bayan ta haihu. Tana so su kawo Umma Zaraddin. Sosai Sawama ta ji daɗi take ce mata, "Ni ma yau muka kai mata Zara'u." Sosai suka dinga hira. Sai da Shirin ya kubce waya daga hannun Islam ya ce, "Ke, wuce wurin mijinki, ita ma ta kula da nata mijin. Haba, a ce ba ku gajiya da surutu?" Sawama ta hau dariya. "Kai yaya, dan Allah ka bar mu hirar mu mana. Shekara nawa ba ma tare. To yanzu dai ina Sardauna?" Tana dariya ta miƙa wa Sardauna wayan. Ya karɓa ya saka a kunnensa gami da sallama. "Assalamu alaikum Barista Shirim." "Wa alaikum salam DSP Sardauna." Suka saka dariya a tare sannan suka gaisa, suka ɗan taɓa hira suka ajiye wayar. A kwana a tashi asarar mai rai, Islam ta riga Sawama haihuwa, inda ta sake haihuwar namiji a karo na biyu. Shirem ya so ya saka wa yaron wani suna, amma ina, haka ya saka masa sunan dadinsa. Yau ita ma Sawama ta tashi da naƙuda, inda ta haifo ‘yarta mace. Ranar suna kuwa yarinyar ci sunan Umma. Farin farin cikin da Umma ta yi baki ba zai faɗa ba.
Haka aka yi lafiya aka gama lafiya. Bayan sunan Sawama da wata 3 ne, Shirim suka duro Najeriya da fararen 'ya'yansu maza Zaradin da kuma Khalid. Sosai aka haɗu a gidan Abba, sai raha ake ana farin ciki. A gaban jama'a Shirim ya ce ya bar wasu Abba da Umma Zaradin. Sosai Ammi ta ji daɗi. Dadi ma ya yi farin ciki, aka dinga sa musu albarka. Haka Zara'u da Zaradin suke ganin soyayya wajen Umma da Abba. A gefe ɗaya kuwa zama ta yi daɗi tsakanin gidan ma'auratan guda biyu. Soyayya suke yi mai tsafta da annashuwa da walwala. To masu sauraro, Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Tammat bihamdillah. Alhamdulillah, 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 masha Allah. Masu sauraro, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Wa ya kashe Zara'u, na ƙwararriya kuma jajirtaccen marubuciyarmu mai suna Zara Abdul, wanda aka fi sani da Momin Ahalan. Muna roƙon Allah da ya ba mu ikon amfani da darussan da suke cikin wannan littafi, kuskuren da yake ciki kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya, da marubuciyan da ni wacce na karanta da kuma ku da kuka saurare mu. Jinjina da godiya ga marubuciyar wannan littafi wato Zara Abdul Momin Ahalan da ta bamu wannan littafi muka karanta bayan wancan littafi ta bamu a baya mai suna Azima da Aziza Macizai ne, ta kuma bamu wannan littafi mai suna Wa ya kashe Zara'u. To albishirinku, bayan wannan ma akwai littafin ta wanda ta bamu shi ma mu karanta shi a cikin wannan channel din, amma ba shine zai biyo baya ba, zai zo ne bayan na karanta wasu littattafan sai a kawo nata insha Allahu rabbi. Muna godiya Sister Zara, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah ya sake fi haka, Allah kuma ya raya su ahalan. Sannan bayan wannan, game da gasa da muka sanya a cikin wannan littafi, marubuciyar ta ce za ta ba da ita mata ta gudumawar ta yin certificate, wato a ba da shi a matsayin gift ko in ce award ne ga waɗanda suka zo na ɗaya, na biyu, na uku. Za ta turo shi ne in tura wa kowace a cikin pejinta na WhatsApp insha Allahu rabbi. Abin da ce za ta yi kenan insha Allah, zan sanar mata cewa labari ya ƙare saboda ita ma ta samu ta bada wannan gudumawar nata insha Allah. Ga wanda suka bada gudumawa, kamar yadda na faɗa a baya, akwai wanda suka bada 5,000 5,000 su biyu, sai daga baya mun samu ina jin 2,000 ne ko 3,000. So wanda total ɗin zai kama ina jin 12,000 zuwa 13,000, amma zan sake duba chat ɗinmu da ita in ga nawa ne ta bada a wancan kuɗin. Insha Allahu yanda kuma raba gasar zai kasance za mu yi magana a kansa, sannan kuma za a ga yanda zai kasance rabiyan ya kasance tsakanin wanda suka zo na ɗaya, na biyu da kuma na uku insha Allahu rabbi. Godiya marar iyaka da jinjina a gare ku masoya na wannan channel ɗin namu na Ash Multimedia, ƙaunar ku ga wannan channel namu baki ba zai iya faɗa ba. Mun gode sosai da lokacin ku da kulawan ku da irin addu'o'i da kuke mana. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Na gode sosai da kulawanku da lokacin ku, na gode da irin yadda duk wani littafi in na kawo shi ko ƙoƙarin ganin cewa kun karɓe shi, walau ya gama muku daɗi ko ya gama muku ba. Wannan ƙauna ce zalla. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Wayanda suka bada gudumawansu a wannan gasa tun daga fara shi da aka yi har zuwa kammala shi da aka yi, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karo arziki mai yalwa mai albarka, Allah ya sa ku fi haka, Allah ya ninninka muku samun ku. Mun gode sosai matuƙa, Allah ya saka da alkhairi. Duka duka anan zan dakata, sai mun haɗu a sabon labarinmu wanda zai zo nan ba da jimawa ba insha Allah rabbi a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Ash Multimedia. Ga wanda su rubuta sakonnin su, kada ku manta a ƙasan wannan bidiyon za ku rubuta sakonnin naku, saboda kar ya zanto kin rubuta a wani ƙasan wani bidiyo ba tare da wannan na ƙarshen ba, gaskiya ba lallai in ga sakonki ba. So ga wanda suke so a karanta sakonnin su, da Allah su yi ƙoƙari su rubuta ƙarƙashin wannan bidiyo da muka kammala wannan last episode din, anan ake rubuta sakonnin masu sauraro. Da fatan kun fahimce ni. Sannan ga masu rubuta da Larabci, ku yi ƙoƙari da Allah ku rubuta shi da Hausa in son samu ne. Sannan ga wayanda suke so su ma a karanta nasu amma kuma watakila an gama littafin ba su da babbar shabaka, in ji mutanenmu na Saudiya. To sai masu babbar shabaka su zo su rubuta a ƙasan wannan bidiyo ɗin, sai su wakilce su su rubuta musu, saboda na kula in nace zan karanta daga WhatsApp in ɗauko shi sannan in zo karanta a nan YouTube, to zan iya mance saƙonnin wasu, kuma hakan zai sanya ba za su ji daɗi ba. To ina ga ku yi amfani da waɗanda suke da babbar shabaka haka sai su rubuta saƙonnin naku a ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin, insha Allah za a haɗa ga baki ɗaya a karanta. Na gode sosai, ku huta lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.